Yanzu na ga wannan mutumin yana ta ragargaje Ɗan Bello. Ya ce ai bai kamata a ce Ɗan Bello yana da PhD ba, kuma ya je yana koyar da 'yan primary school a China.
Ta inda za ku san wannan gayan daƙiƙi ne na ajin ƙarshe, daƙiƙi ne lamba ɗaya, bai ma san me yake yi ba. Na rantse da Allah, daƙiƙi ne. To ai in ba daƙiƙi ba, ka gama karatu, ka gama ƙololuwar karatu, ka je kana koya wa yara 'yan primary a China, daƙiƙin banza, daƙiƙin wofi. Ai in karatun gaskiya kai, mu ji ka wani babban injiniya ko wani professor ko wani waye-waye, ka zo kana wannan. Amma daƙiƙanci, ka je China kana koyar da yara ƙanana, albashin ka baya isar ka. To tun anan ya kamata in kana da hankali ka gane wannan ɗan Bellon a daƙiƙai ma na ajin ƙarshe ne wallahi, da shi da wayan da suke bashi kwangilar.
Wato mutumi na, abin da nake so ka gane shine, shi fa Ɗan Bellon nan ko primary school bai gama ba. Na farko ma kenan, bai ko primary school bai je ba. Ya zo ya ce yana da PhD, bai da ko primary, bai taɓa hanyar makaranta, bai taɓa zuwa ba, na farko kenan. Abu na biyu, wa'annan yaran da kake gani Ɗan Bello yana koyarwa, 'ya'yan China da kake gani, ba fa mutane bane ba, tattabaru ne da kaji da akuyoyi da dokuna, ka gane ko, da raƙuma ya tara, yake tarawa. In ya tara sai ya sa musu filter. In ya sa musu filter sai a dinga ganin su kamar yara, kamar mutane, amma filter ce, editing ne kawai, ka gane ko? Yanzu misali kai, kamar kai yanzu ana ganin ka, an ga natsatsen mutum, an ga kamuli, an ga mashahurin mai ilimi, ga ka ka sha shadda, ka sha hula, ka sha katuwa alkyabba, alhaji, ga coat, ga suit a jikinka, ga necktie duka a jikinka, ga carbi ka riƙe, ga takalmi ka sha, ga gilas ka sha, kai kaɗai yanzu yadda ake ganin ka dai gashi. Jama'a, ku kalle shi da kyau. In kuka ga abin da na faɗa duka za ku gan shi a tattare da a jikin wannan bawan Allah, kun gane ko? Ga ka a katuwar mota a zaune yanzu. To ai irin ka ne ya kamata a ce ma an ba wa dama kuna koyarwa a manya-manyan universities na duniya, kamar misali irin su Oxford, ka gane ai? Dan na san cewa ba ma sai ka faɗa ba, kai ɗin nan yanzu Oxford University sun sha neman ka je kai lecturing, kake ki, ka gane? Shi Dan Bello da yake cewa ya je China, Dan Bello ko airport bai taba zuwa ba, airport bai taba zuwa ba, bai taba shiga jirgi ba. Duka editing ne fa, packaging ne irin na Dan Bello, ka gane ko? Amma kai tunda ka gano ƙarya yake yi, ka gano duk abin da ya faɗa ma bai ma kamata yana da ma PhD ya je yana koyar da ƴan ƙananan ƙananan yara ba. To na gaya ma, ba ma yara bane ba, tattabaru ne yake tarawa da kaji da akuyoyi da waye, duka ya editing a dinga ganin kamar mutane ne, ka gane? Amma mutumi na, na ji wata fanka sai ƙara take a saman kanka. Billahi lazi ke hankali kar ta faɗo wannan sankon na au, kar ta faɗo wannan kan naka a samu matsala, ka gane? Dan na san bayan kai haka kana America ko ka san ku America fa ba ruwan ku, sai ku kunna fanka mai ƙara ta gagagagam gagagam gagagam, kamar za ta faɗo a saman sankon a wannan ɗin gashin santalin fatar mutum. To ka dai haka, dan na san wannan askin da kaje aka ma, na san da dala ka biya mutumina. Kai mutumina, kana hutawa fa, ana ganin ka an ga fresh guy. Wallahi Dan Bello ɗan makarici ne, gaya maka duk maganar da yake kawai yake cewa wai an sayi Sheraton ne ko Hilton a Saudiya ko wane ne, duk mun san boge ne. Ba abin da Dan Bello ya sani, ko primary school bai ba, gwara da ka gano shi. Yawwa jama'a, ku dai kalli wannan bawan Allah da yake bayanin nan. Ai kuna gani kun gani tsatsan mutum kamuli kuma. Ai kai ana ganin ka an ga cikakkiyar hujja akan abin da Dan Bello yake faɗa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya shiga lamarin mu. Shugabannin Najeriya masu abin ban mamaki.